Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna miƙa godiya ga shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani. Yau ga mu la mairie ta Barmu, an kawo abinci kuma za a raba ma talakawa kyautar Ubangiji. Ba a san naira kowa, kuma ga sunan abinci kowane iri ga al'umma nan, kuma kowa ya halatta zuwa karɓar nashi rabo. Gashi nan ana kan hiddowa, ba a tsaya ba kuma. Kuma abincin ba na saidawa ba ne, rabawa ake ma talakawa kyauta kenan. Babu abin da za mu ce ma General Abdulrahman Tchiani sai dai godiya da fatan alheri, kuma Allah Ubangiji ya taya shi riƙo. Allah ya taya shi riƙo, Allah ya kare shi ga maƙiya, Allah ya tsare shi ga mahasada da irin su Malam Musa.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau musibti, yau samdi ce, ranar samdi 18 ga wata na ainihin wato huɗu na musulunci, Rabiu Thani, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 11 le 11 ga wata na 10 Oktobar, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan taimako da kuke gani, wato a shekaran jiya da jiya zauke yau ake ta raba sa a Barmu nan ƙauyen Tawa. Kuma kowane ƙauye an fidda wannan taimako, birni da ƙauye. Wanda wannan taimako ba irin wanda an kai ne kwanan baya ba na rage farashi, ka zo an rage ma farashi ka siya. A wannan mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'Armée, Président de la République du Niger, cewa ya yi a baiwa 'yan ƙasa kyauta fi sabilillahi. Birni da ƙauye, duk inda kake ka tambaya za ka ji wannan labari a garinku. In Allah ya so a komin kikku za ka ji an ce an kai wannan cimaka kuma dan a ba da ta ga bayan Allah talakawa fi sabilillahi. Mahallin shahid, ‘yan uwana musulmi, nukuta da muke so mu yi magana, wanda ko da wani lokaci ya kamata ku fahimci karnan farauta 'yan siyasa da suke ƙoƙari yaba uwayen gidansu. Ba su taɓa nuna maku aikin alkhairi da wannan gwamnati mai albarka take yi. Duk abin da na alkhairin da ake yi, makamai da ake sauwa, jirage da na yaƙi da ake sauwa, abinci da ake rage ma mutane farashi, kyautar abinci da ake badawa, gadodi ga sunan da aka yi ta yi a ƙasar Nijar, daidai da gada ga ta nan cikin garin Tawa nan bakin gidan Mer, sai da sun ka shekara 13 ruwa har da kashe mutane suka sun ka gaza yi ma mutane gada. Sai yanzu an ka zaka an kai gada. Daidai da shiga babban birni Yamai, ka tahi ka ga irin gadar da an ka shirya, wadda ba dai na nan gaba Afirka sai dai in Turai. Iri yadda an ka shirya ta, an ka shirya ma ruwa duk yadda sun ka taho za su wuce ƙarƙashin gada, su wuce mutane su wuce sama ga gada da izinin Allah. Amma duka irin wa'yanga ayyuka na alkhairi da wannan gwamnati Allah ya kawo mana mai albarka tana yi, kuna bibiyar karnan farauta 'yan siyasa suna haushi, suna tunzura ku a cikin yanar gizo. Su abin da kullum suke so, ɗan abin da bai kai ya kawo ba, ba komi ba a cikin al'amuran rayuwa, shi za su ɗaukowa suna tallata ma duniya suna cewa ga abin da aka yi cikin Nijar. Inda kaka sanin munafukan Allah na karnan farauta 'yan siyasa na duk alkhairin da waɗannan sozawa suka baka ganin su yi postin kinsa sun nuna ma duniya. Sai abin da zai zama wa ƙasƙanci ga wannan gwamnati, ƙasƙanci ga ƙasar Nijar, za su ƙirƙiro ƙarya su ƙara, sai su ci gaba da yaɗawa wai da ganin cewa za su iya kayar da gwamnati da wannan.
Wannan wa irin shi ne sun kai ta yi a baya, ba ku fahimce su ba. Zamanin mulkin Baba Tanja, in ba ku manta ba, in tuna ta sheku, yana da wani tsari wanda yake yi na kalas 1000, ɗakin shan magani 1000, kalaskittan 1000 duka Nijar sai a rarraba su ko ina a zo a yi. Wa'annan 'yan siyasa da su da karnan farautar su zakkuwa sun kai suna cewa kalaskin ne ai babu komi cikin su in ba jakkai ba. Ɗakuna na shan magani da Tanja yasa an kai 1000 a Nijar, ko ina wani yanki birni da ƙauye an ka rarraba an kai, cewa su kai babu komi a cikin su sai jakkai. To ina tambayar ka, su da sun ka kama mulki su yi kalasu 1000, su yi likita 1000. Wannan ya kamata ku zanto na tashe su irin wa'annan magunguna, ko kun manta na? Saboda haka haka siffofinsu suke. Siffofi ne na munafunci, siffofi ne na baƙin ciki, siffofi ne na ƙeta, wa'anda ba su da buƙatar duk abin da yake na alkhairi ne a ƙasar Nijar su nuna ma duniya shi. Sai abin da zai zama wa ƙasƙanci ga ƙasar Nijar, suna ganin wai da wannan wai za su iya cin galaba. Wallahi ba ka iya ɓata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya gyara. Ba ka iya ɓata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya gyara, kuma ba ka iya yin komi. In za ka zubar da makamman faɗa, ka zubar da makamman faɗa, ka yi ma ƙasar ka fata alkhairi. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Babu abin da ke abkuwa face abin da Allah Maɗaukakin sarki ya rarrashi na mai abkuwa. Kuma kullum wa'annan jagorori abin da suke ce muku, su sun yi imani da Allah, sun yarda da Allah, insha Allahu. Duk magana da za su sun ce insha Allahu, saboda sun san Allah shine mai al'amuran yau da gobe. To ga abinci nan tun daga shekaran jiya zauke jiya ana ta raba shi a jihohin Nijar. A nan ma ƙauyukanmu na garin Tawa. Gashi nan a garin Barmuna ana raba shi kyauta fi sabilillahi. Ka yi karo da ɗaya daga cikin karnan farauta 'yan siyasa ko a munafunce ya kawai kyamara ya ce alhamdulillahi muna godiya da mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani da ya taimake mu da wannan abinci. Ko a munafunci ka taɓa shi? Yanzu ga shi ho mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani misali na yayi ho a garin Tilaberi cewa da za a ce, amma ho na ji wasu munafukan gidajen rediyuka da gidajen jaridu wa'anda Allah ya fita da baya gare su, wa'anda ba su kumya ƙarya, wa'anda ba su tsoron Allah, wa'anda ba su tuna haɗuwarsu da Allah, wa'anda ba su tuna mutuwa, wa'anda ba su tuna ina alkiyama, cewa sun kai mai girma shugaban ƙasa wai ya miƙa ƙoƙon bara ga 'yan ƙasa a taimako da dala 20 20 saboda girma Allah haka yace. Kuma da sunan musulunci kuna ƙarya, kuna rubuta bisa jaridu, kuna yaɗa labarai na ƙarya na zalunci. Wai kuna ganin wai da wannan za ku iya ɓata gwamnati? Allah ba zai kama ku ba kenan? Ƙarya ma haramun ci. Sai gidan rediyo wanda aka saurara wa duniya ana dibin ba zai yi ƙarya ba, sai ce wai mai girma shugaban ƙasa, shugaban ƙasar Nijar ya miƙa ƙoƙon bara ga 'yan ƙasa a bashi dala 20 20 saboda Allah haka yace. Kai ba musulmi na ba, baka fata haɗuwarka da Allah, baka tuna ina alƙiyama, baka tuna ranar mutuwa, baka tuna hisabi, baka tuna ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu furucin da za kai sai Allah ya ce a rubuta. Cewa yayi da za a ce kowane ɗan ƙasa ya ɗauki dala 20 ya bada duk wata, za a iya tar da miliyan abin nan miliyar 2 da miliyan 700. Kenan da za a ce a yi haka, ko da babu wani wasu kuɗaɗe a cikin ƙasa, wa'annan su isa 'yan ƙasa su yi ayyukan ƙasarsu. Misali wayakka. Amma ka shi saboda munafunci wa'yan bayan Allah, saboda kasancewa su karnan farautar Turawa, saboda kasance su karnan farautar 'yan siyasa, ƙarya suka zo suka shalala mu mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. To ga taimako na ana badawa fi sabilillahi. Dan mi baka jin su sun haɗi sun ce ga taimako can mai ƙasa na bada abinci kyauta a cikin ƙasa. Wannan ya isa ya nuna maka cewa munafukai na. Wannan ya isa ya nuna muku ba Nijar suka so ba. Wannan ya isa ya nuna maka cewa Turawa na suka yi ma yaƙi da uwayen gidansu 'yan siyasa.
Saboda haka duk wanda za shi ma Nijar ƙasa, duk wanda za shi tozarta ƙasar Nijar, duk wanda za shi ma Nijar ƙasa, shi ma Nijar ƙarya, ya Allah mun roƙe ka sarkin sarauta da sunayenka mafi kyawu da siffofinka maɗaukaka waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Yanda yake so ya tozarta ƙasar Nijar, Allah ka tozartar da shi. Yanda yake so ya ƙasƙantar da shugabannin Nijar, Allah ka ƙasƙantar da shi. Yanda yake so ya walakantar da ƙasar Nijar, Allah ka walakantar da shi. Yanda yake so ya ga ƙasƙanci da walakanci da tu'anniti a ƙasar Nijar, Allah ka ƙasƙantar da shi, ka saukar da ƙasƙanci da walakanci da tu'anniti a cikin rayuwa ta. Duk wanda ke ma ƙasar Nijar mummunar fata, Allah ka saukar da mummuna a cikin rayuwarsa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka taimake shi, Allah ka karfafe shi. Wannan bawa Allah ya zo na dan ceton ƙasar Nijar, kuma sun zo ne dan taimakon ƙasar Nijar. Duk wanda babu munafunci a cikin zuciya ta ya san da Nijar ta canza. To Allah ka ci gaba da taimakon su, Allah ka ci gaba da kare su, Allah ka ci gaba da kiyaye su. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Labari da ɗumi-ɗumin shi, ƙasar Madagascar ayi kudeta kamar yadda kuke gani wannan sojojin ƙasar Madagascar inda suka ɗauki mulki, wanda ayi ta zanga-zanga ta tsadar rayuwa da kuma rashin aiki a cikin ƙasa, wanda tun cikin watan Mayu aka ta wannan zanga-zanga. Ƙasar Madagascar ƙasa ce wadda take fama da talauci duk da arzikin da aka gare ta na ƙarƙashin ƙasa, amma ƙasa ce wadda take renon ƙasar France. Kun san duk ƙasar da France ta yi reno, to ba za ta samu ta sheɗa ba, komi wannan ƙasa za ta yi ma Faransa ci, ta yi mata ruwa, ta yi mata tsaki. Ƙasar Madagascar tana cikin le top 10 wanda suke ƙasashe mahi talauci a cikin lahiyar Afirka, wanda ita ce ƙasa ta farko ko ta biyu ko ta uku wajen talauci duk da arzikin da aka gare ta. Ƙasar Madagascar tana da zafin rana kamar yadda kuka gani, ƙasa ce wadda ta haɗa da iyakoki wajen su Afirka da wajen Mozambique. Sai dai ita iyakarta su ne ruwa, kamar yadda kuka gani nan ita ce wannan ƙasar Madagascar. Ƙasar Madagascar tana da arziki kala-kala wanda take da rana mai yawa, wadda kuma take da arziki da yawa, amma kash ita ce ƙasa matalauciya a cikin lahiyar Afirka. Wannan abubuwa da kuka gani, duk ƙasar da France ta yi reno, ta yi ma mulkin mallaka, to sai an samu ƙasar nan ba za ta samu ta sheɗa ba, ba za ta samu ta ci gaba ba. To Allah ya sa wannan kudeta da aka yi ta zama wanda sun ka yi ta irin su Baba Cani ne, irin su Ibrahim Traore, irin su Assimi Goita. Allah ya sa kudeta ce ta révolutionnaire, ba kudeta de salon ba, kamar ta wasu ƙasashe da muka gani waɗanda Faransa take yin ta. To Allah ya sa ƙasar Madagascar an sha yin kudeta kala-kala, amma Faransa take yin wannan kudeta. To Allah ya sa wannan kudeta ta révolutionnaire ce, wanda muna tausaya ma 'yan ƙasar Madagascar duk da irin tsanancin wahala da yuwa da rashin aiki da a cikin ƙasar Madagascar. 'Yan uwa, ina muna fata alkhairi, Allah shi raba mu da wannan azzaluma ƙasar France da ƙawayenta Turawa wanda ba son Afirka ta sheɗa. Wannan shine labari kaɗan daga cikin ƙasar Madagascar. 'Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.